Akwai Ayatul Kursi, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalolinta masu yawa. Daga Abdullahi ɗan Umar, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Shi kuma ya karɓo daga mahaifin shi Umar Al-Faruq, Allah ya ƙara mishi yadda. Cewa wata rana Umar ya fito cikin mutane. Faƙala ayyukum yukhbiruni bi a'zami ayatin fil Qur'ani. Yace shin cikin ku wane ne zai bani labari da mafi girma ayoyin Alƙur'ani ga baki ɗaya? Mu dubi girma Alƙur'ani, to ko cikin Alƙur'ani akwai aya mafi girma? Sahabbai kowa ya shu. Faqala Ibn Mas'ud, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce alal khabiri saqatta. Yace gawanka ya tsinke gindin kaba, domin ko ka faɗo ga mai baka amsa. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa azamu ayatin fil Qur'ani, mafi girma ayoyi a cikin Alqur'ani, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Wannan ita ce mafi girma ayoyin Alkur'ani ga baki ɗaya. Dukkanin wani tsari da kake nema, idan ka riƙe wannan ayar wallahi ka same shi. Idan kika riƙe wannan ayar ke kuɓuta daga sharrin kishiya, kishiyar ciki da kuma kishiyar waje. Ka kuɓuta daga sharrin abokan kasuwancinka ko abokan aikinka ko waɗanda kuke neman mulki tare ko waɗanda suke neman kujeranka, wallahi ka kuɓuta. Wannan hadisi za ka iya samun shi a littafin Durrul Mansur fi tafsiri bil Ma'asur na Imamu Suyuti a juz'in farko shafi na 323. Haka ma Ibn Kasir ya zo da shi a cikin tafsir juz'in farko shafi na 307. Hadisi ne wanda Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin Mu'jam al-Kabir. Sai dai malamai, wato malaman hadisi, sun yi lalabe cikin isnadin hadisin. Sun ce cikin isnadin shi akwai wani bawan Allah da ake kira Abdullahi bin Kaisan, wanda yake da'ifi ne. Abu Hatim Arrazi ya tabbatar da cewa da'ifi ne. Don haka Alhafiz Ibn Hajarin Al-Asqalani bayan ya yi dukkanin mathematics in ya kammala a cikin littafin Taqribut Tahzib ya ce saduqun yukhti'u kasiran. To sai dai mun samu wani hadisi wanda ke taimaka ma wannan daga Abdullahi dan Rabah, shi kuma daga Ubayy bin Ka'ab, wannan da Annabi ya ce ya fi kowa iya karatun Alkur'ani a cikin al'ummar Annabi. Wa aqra'uhum Ubayy ko khuzul Qur'ana min arba'in min Ibn Mas'udin wa Ubayyin wa Mu'azin wa Salim maula Abi Huzaifa. Kun ga yana cikin huɗu ɗin da Annabi ya bari su karantar da duniya Alkur'ani ko? Ubayyu ya ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito gare mu. Ya ce ayyu ayatin fi kitabillahi a azam. Ya jefa masa habai tambaya, ya ce shin wace aya ce cikin littafin Allah an mafificiya?
Sahabai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Annabi ya ci gaba da maimaitawa, ayyu ayatin fi kitabillahi azam? Ba wanda ya san amsa. Can dai sai Ubay ya ce to bari in dan kokarta in gani. Sai ce ayatul kursi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi madalla da shi, ya ce yana rantsuwa da wanda raina yake hannun shi, ya ce inna laha lisanan, wannan ayatul kursi tana da halshi, wa shafataini, sa'an nan tana da laɓutta waɗannan, tuqaddisanil malika inda saƙil arsh. Ya ce wallahi wannan ayar tana can tana tsalkake Allah a ƙarƙashin al'arshi, tana can a gon al'arshin Allah tana tsalkake Allah. Don haka idan ka karanta ta za ta tashi daga nan sai ta kai ƙarƙashin al'arshi, ba ta da shamaki. Sa'annan ta riƙa wa Allah tasbihi da taƙadisi, tana tsarkake Allah. Kaga sai Allah ya ce wa ya karanta wannan ayar? Sai a ce ai wane dan wane ne. Me yake nema? A ce tsari yake nema. Ko wance yar wance me take nema? Tana neman tsari ga kanta da kuma 'ya'yanta. Sai Allah ya ce to na tsare su. Idan Allah ya tsare ka kuma wane ne isa ya cutar da kai? Hadisi ne sahihi, ka duba littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 3415 da 10. Haka ma Imamu Abdurrazzaq ya zo da shi a cikin Al-Musannaf, Imamu Ahmad a littafin Al-Musnad, da dai sauran malamai da suka ruwaito hadisin. Don haka duk wanda ya riƙe ayatul kursi babu shakka yayi babban riƙo.